Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin jaruman Indiya da suke da saurin fushi a zahiri, amma kamar nan ku danna mana subscribe da kuma alamar karawa domin samun shirye-shiryen mu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Na ɗaya, Salman Khan. Fitaccen jarumin na fina-finan ƙasar Indiya na ɗaya daga cikin jaruman ƙasar da ke da saurin hasala. Yana da fushi kamar wuta, domin wasu lokutan abin da bai kai ya yi fushi a kansa ba, sai ga ya sanya shi fushi. Irin wannan halayyar ita ce ta sa a lokacin da ya samu saɓani da tsohuwar budurwarsa, wato Aishwarya, zancen ya yaɗu a duniya saboda fusata da ya yi game da rabuwar tasu. To sai dai kuma an yi iktifa'in cewa jarumin mutum ne mai kirki da kuma tausayawa marasa galihu. Don a lokuta da dama yakan sadaukar da dukiyarsa wajen tallafawa marasa galihu. Na biyu, Shahrukh Khan. Mutane da dama sun yi mamakin kasancewar Shahrukh Khan a cikin jerin jaruman ƙasar India da suke da saurin fushi. To ba abin mamaki ba ne, domin Hausawa sun ce mutum tara yake bai cika goma ba. Saurin fushi halayya ce ta Shahrukh Khan, musamman idan an taɓo shi. Yakan ajiye sanayya ya wanke mutum tatas idan an taɓo shi. Shahrukh Khan baya son a raina masa wayo. Amma duk da haka jarumin mutum ne mai son jama'a da kuma sauƙin kai. Na uku, Amitabh Bachchan. Duk da kasancewarsa dattijo, Amitabh Bachchan baya ɓoye fushinsa musamman a kafafen sada zumunta na zamani. Amitabh Bachchan baya son raini, yana so a girmama shi. Saboda shi ya san shi mutum ne mai saurin fusata, shi yasa baya sa kansa a cikin duk abin da ba a sanya shi ba, saboda gudun ɓacin rai. To sai dai kuma duk da saurin ɓacin rai nasa, Amitabh Bachchan dattijon ƙwarai ne, yana kuma bawa kowa girmansa. Ta huɗu, Rani Mukherjee. Ita ma dai jama'a da dama za su yi mamakin kasancewarta cikin jerin jaruman ƙasar India da ke da saurin fushi. Rani mutumiyar kirki ce, kuma ba ta son tashin hankali ko kaɗan. Tana da ruwan salihan mutane, to amma idan ka taɓo ta, sai ta rikiɗe ta zamanto kamar ba ita ba. Ko shakka babu tana da haƙuri, amma kuma ba ta ɗaukan wargi. Ta biyar, Preity Zinta. Ta shiga sahun masu saurin fushi ne saboda ba ta ɗaukan wargi. Dama dai ita hakurinta bai da yawa. Don haka ba ta ƙyale duk wani abin da ya shige mata gonarta. Amma kuma wani abu da Preity Zinta shine tana da kirki da kuma girmama na gaba da ita. Ta biyar, Kajol. Ita dama can ba haƙuri ne gare ta ba, tana da tsiwa da kuma faɗa. Duk yadda Kajol kake tare da ita, idan ka shiga mata hanci to ba ƙyale ka za ta yi ba. Amma kuma tana son mutane, akwai fara da saurin sabo da mutane. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Idan bidiyon ya muku daɗi, ku danna mana like daga Gaskiya 24 TV, sannan kada ku manta ku danna mana subscribe.